Da yau gwamnati ɗaliban Jami'ar Bayero, babu wani gwamna a tarihin Najeriya da yau ɗaliban Jami'ar Bayero wannan abu. Babu shakka sai an faɗi wannan, yabon gwani ya zama dole, ko siyasa ko ba siyasa ba ce ba. Duk wanda ya sama ya san ɗan gwagwarmaya ne masu rajin ci gaban al'umma, ƙungiyoyin na masu zaman kansu. To an abin a zo yaba, za mu yaba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, muna faɗa da babban baki, ya cancanci yabo bisa wannan tsarin na biya kuɗin ɗalibai registration. Wannan shine batun da muke faɗa kuma.
Nasara FM gidan rediyon mu, amanar talaka.
Ilimi na daga cikin ɓangaren da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bawa muhimmanci. Ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a Jami'ar Bayero ta Kano na ci gaba da nuna farin cikinsu tun bayan da gwamna ya bayyana biya wa ɗaliban su kimanin 7,000 kuɗin karatu. Ɗaliban ke nuna farin cikinsu tare da miƙa saƙon godiya ga gwamna da fatan alkhairi ga gwamnatin. Da yake jawabi, Comrade Umar Hamisu Ƙofar Na'i, wanda shine mai magana da yawun ƙungiyar ɗalibai na jami'ar, ya bayyana mana cewa.
Comrade Umar Hamisu Ƙofar Na Isa, ya PRO NAX BUK chapter.
To, kasancewa a lokacin da kuka ji mai girma gwamna ya furta cewa zai biya muku kuɗin makaranta, ya kuka ji a ranku?
Da farko dai muka ta kiraye kiraye akan cewa lallai mai girma gwamnan Kano ya kamata ya wani abu bayan da aka samu ƙarin kuɗin registration a Jami'ar Bayero, domin a da ɗalibai suna biyan 39,000, 40,000, amma a samu ƙarin kuɗin registration na wanda ya sanya a iyayen yara ɗalibai suka shiga cikin wani hali na wato ɗarɗar da kuma matsala ta tattalin, kuma dama ƙasa ta fuskanta a cikin hali na ƙalubalen tattalin arziki. Kuma gwamna ya ji kira ya amsa. Wannan ya haska cewa lallai wato gwamnatin jihar Kano kunnanta abu take yake tana jin koken wato da al'ummar suke, kuma ya nuna cewa in aka ci da bin wannan tsarin, jihar Kano za ta farfaɗo da kimarta ɓangaren ilimi. Yadda ake cewa a jiha kamar Lagos sai mai nisa ɓangaren ilimi, to wannan abin ya sa a cikin sa wato za a wato gap din da ke tsakanin Kano da sauran jihohi za a cika siyasa. So wannan abin da aka zo aka biya wannan kuɗi, tun kafin ma a biya ɗin, ɗalibai sun samu wato kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa, kuma sun ji daɗi. Kuma aka zo aka biya wannan kuɗin, babu shakka ɗaliban jihar Kano wato da suke karatu a Jami'ar Bayero sun gamsu da kamun ludayin wannan gwamnatin a ɓangaren ilimi, kuma sun yaba. Kuma ni a matsayin kakakin ƙungiyar ɗalibai ina ƙara miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan Kano a madadin kafatan ɗaliban jihar Kano suke a karatu a Jami'ar Bayero, wajen miƙa godiya ga mai girma gwamna bisa wannan tagomashi da ya yi mana na biyan wannan kuɗin registration, domin da ba a biya ba, da dama a cikin ɗaliban jihar Kano 'yan Jami'ar Bayero, wanda aka ittifaƙin cewa a kusan rabi ko kaɗan ne bai cika rabi ba, kashi 60 ko 50 na ɗaliban da suke Jami'ar Bayero ɗan asalin jihar Kano ne. To yau a cikin waɗannan ɗalibai da suke kusan kashi 60 ɗin nan, idan da ba a biya kuɗin wannan registration ɗin nan ba, ana sa ran kashi 30 za su haƙura su ajiye karatunsu. To kaga daga nan wato za a ci gaba samun zaune gari banza, za a ci gaba samun wato ayyukan wato ta'addan, ayyukan asha da ayyukan da ba a so, domin matashi yana buƙatar ilimi, yana buƙatar sana'a, yana buƙatar wani abu da ɗauke mai hankali. To ko shakka babu wannan abin da aka yi abin a zo a yaba ne, ko muna ƙara kira gwamnatin jihar Kano sai ta ma gwamnati wadda ta ba ilimi fifiko, priority.
Akwai sauran gwamnoni na jihohi, su ma kun samu labarin sun kula da ɗaliban jihohinsu?
To kaga babu shakka gwamna Uba Sani shi ya fara rage kashi 30 cikin 100 na Kaduna daga gwamnatoci makarantun tertiary institution da ke ƙarshen gwamnatin jihar Kaduna. Ni ina Umar Hamis Kofar Na Isa na tattauna kafafen yaɗa labarai akan kira da gwamnan Kano shi ma ya yi makamancin abin da sai gashi sai mai ɗungurungu sai ya rage kashi 50 50 cikin 100 akan kuɗin registration ɗin makarantun da suke na gaba da sakandare ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, irin su Northwest, a Yumsuk, KUSC da sauransu, da ƙananan makarantu sashen institution. Gwamnan Kano ya wannan abin. Gwamnan jihar Jigawa na Modi shi ma ya yi wannan biya ɗaliban jihar Kano, ɗaliban jami'ar Jigawa da suka karatu a Jami'ar Bayero da sauran jami'o'in gwamnatin tarayya, ya makamancin wannan abu. Amma babu kamar gwamnan jihar Kano, wanda shi adadin wanda aka biya kuɗin nan kusan mutum sama 7,000, da cewa alƙalman sun ragu daga baya, wanda mazan kuɗin aka ware, gaskiya babu wanda ya yi fice ya taka rawar gani kamar gwamnan jihar Kano. Muna wannan maganar ne a matsayin mu na ɗalibai shugabanninsu, ba wai a matsayin mu na wanda muka rataye riga ta siyasa ba. In mu abu ya zo abin ayaba, dole a yaba. Gwamnan jihar Kano ya cancanci yabo ta ɓangaren ilimi. Abin da yau gwamnan ɗaliban Jami'ar Bayero, babu wani gwamna a tarihin Najeriya da yau ɗaliban Jami'ar Bayero wannan abu. Babu shakka sai an faɗi wannan, yabon gwani ya zama dole, ko siyasa ko ba siyasa ba ce ba.
Duk wanda ya san ɗan gwagwarmaya ne masu rajin ci gaban al'umma, ƙungiyoyin na masu zaman kansu. To an abin a zo yaba, za mu yaba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, muna faɗa da babban baki, ya cancanci yabo bisa wannan tsarin na biya kuɗin ɗalibai registration. Wannan shine batun da muke faɗa, kuma muna fatan.
Haka ita ma wata ɗaliba da ke karatu a Jami'ar Bayero ta Kano, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan asalin jihar Kano da Alhaji Abba Kabir Yusuf ya biya musu kuɗin karatu. Da take jawabi, ita ma ta bayyana mana farin cikinta da jin daɗinta kamar haka.
Sunana Rafana Ibrahim Abbas.
To ga ki a Jami'ar Bayero, kina ɗaya daga cikin ɗaliban da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa kuɗin makaranta.
Ina daga cikinsu wallahi. Mun ji daɗi kam wallahi da wannan biya mana kuɗin da aka yi. Mun yi farin ciki sosai da sosai. Allah dai ya tabbatar da shi a wannan gwamnatin.
Kafin ya kasance ya biya, a cikin wannan hali kuka tsinci kanku?
Gaskiya kam mun tsinci kanmu a halin haƙula'i, saboda mun rasa yadda za mu yi. Kuɗi yana daga 33,000 zuwa da biyar muke biya. Amma lokaci da aka zo aka ce har ya kai kuɗin mu registration ɗinmu naira 95,000. Muna ta fafutuka yadda za mu faɗi mu tashi, amma alhamdulillah sai kurin muka ji sanarwa cewa gwamna ya biya dukan ɗalibai na Bayero University. Alhamdulillah an biya mana, mun yi registration, muna ta karatun mu, alhamdulillah.
Kina ganin watakila ba don ya kawo gudunmawa ya biya ba, wasu da yawa za su iya haƙura da karatu?
Wallahi sosai kam, wasu za su iya haƙura ma kam, ko kuma su jira wata shekara. Saboda akwai wanda da yawa, kusan rabi ko kwata zan ce na ɗalibai ma ba su iya biyan wannan kuɗi ba. Wasu a hakan ma 35 ɗin ma tallafa masa ake suna biya. Amma yanzu kowa alhamdulillah yana cikin farin ciki. Duk 'yan Kano State gaba ɗayan muna cikin farin ciki da wannan biya mana da aka.
Shi ma wani matashin ɗalibi mai suna Sani Kabir Attahir ma ya bayyana jin daɗinsa irin yadda abokansa wanda ya fidda tsammanin cewa za su bar makarantar sakamakon rashin biyan kuɗin makaranta. Sai dai ya ji daɗi matuƙa a lokacin da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana biyan wannan kuɗi, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Sunana Sani Kabir Tahir daga ƙaramar hukumar Madobi. Ɗalibi ne ni a wannan jami'a ta Bayero. Cikin ikon Allah, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo ya shiga cikin wannan al'amari wanda ya yi ƙoƙarin zama kusan barazana ga rayuwar karatun wasu. So cikin ikon Allah, duk da dai mu ba mu amfana ba, kasancewar mun samu mun ƙuƙuta mun biya. To amma duk da
Kai baka cikin wanda aka biya wa?
Eh, ba ma ciki. To amma duk da haka ba za mu iya bayyana iya yawan farin cikin da muka yi ba, kasancewar ko ba komai abokanmu sun samu, 'yan uwanmu sun samu, kuma wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Saboda haka muna godiya, muna kuma addu'ar Allah ya kawo babban rabo mu ma da muke ciki din, a kawo tsare-tsaren da za su inganta rayuwar ta karatun namu.
Akwai wata barazana ne kafin a kai ga biyan kuɗin wanda har an kusan ko a ce an rufe ma registration? Akwai wanda ba dan an biya ba suka fidda tsammani daga karatu?
Eh, gaskiya ne, tun da dama aka yi magana aka ce ƙari ya zo, to wani ma shi tun sanda aka ƙara ɗin kafin ma a zo maganar deadline, shi kansa ma ya san cewa ba zai iya affording ɗin shi wannan karatu ɗin ba. To amma duk da haka shi gwamna ya zo an yi magana akan portal ɗin a maintaining ɗinsa a buɗe saboda a samu a shiga ciki a san yadda za a taimaka wa wasu. So gaskiya ba dan dai an yi wannan mu'amala ko a ce ba dan ita gwamnati ta ƙoƙarin shigowa cikin wannan tsari ba, lallai wasu ba za su samu damar yin wannan karatu ba.
Shi ma na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ɗalibai na Jami'ar Bayero.
Ni ne financial secretary na wannan ƙungiyar tamu mai albarka, ƙungiyar ɗaliban BUK 'yan jihar Kano.
A kasancewa mai girma gwamna ya biya wa ɗaliban wato da ke karatu a nan BUK kuɗin makaranta 'yan asalin jihar Kano, kana ciki?
A gaskiya bana ciki. So dalili shine da farko dai tun lokacin da Jami'ar Bayero ta fitar da ƙarin kuɗin makaranta, so Allah dai ya sa ina cikin waɗanda suke da damar da su biya kansu. So amma duk da ganin cewar muna da damar da za mu biya kanmu, ba mu tsaya ganin cewar mun shiru ba, mun ci gaba da faɗi tashi ganin cewar mun shiga mun fita da inda za mu nemi tallafi ganin cewar an biya wa ɗaliban jihar Kano wannan kuɗin makaranta. A daidai gabar da muke ta wannan faɗi tashi, sai muka sami sanarwa daga mai girma gwamna cewar ya biya wa ɗalibai mutum 7,000 wannan kuɗin makaranta. So alhamdulillahi mun yi farin ciki matuƙa, mun yaba, duk da cewar mu mun biya a lokacin, amma ji muke a lokacin kamar mu aka biyawa, saboda abin da ya shafi ɗan uwanka kamar kai ya shafa. So in aka ce an biya wa ɗalibai kuɗin makarantar nan, so babu shakka ni aka biyawa, domin duk abin da bai je dawo jihar mu ce ta Kano mai albarka, ɗaliban nan 'yan uwanmu ne, tare da su muke, kuma in suka ilimin nan muna fatan cewa za su zo su amfani jihar Kano, su ciyar da Kano a nan gaba.
To mai kallo da sauraro, ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Dauda Salisu ya ɗauki hoto.
Amir Abdullahi Kima Darmana da na shirya na gabatar nake cewa sai mun sada a wani lokacin.
Nasara FM gidan rediyon mu amanar talaka. Mu'alantarwa nishaɗantarwa mu ne kan gaba.